Salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ita mace ne ka faɗa, ita ce mace shi sa'an da ke wasafa su a janna, ya wasafa su kamar maknun. Na fatan gani maknun shine abin da ya fara yi fure da ya fara so i buɗe. To yayin da a rufe, yayin da yake a rufe bai buɗe ba, to abin da yake cikin shi ake kira maknun. Shi Allah ya ce wa huru inu ka amsali lu'lu'in maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Ita budurwa maknun ne, farkon tashinta maknun ne, an kibanta ta, tana cikin robanta first class. To in ba ya yage ta ba, to ko yana so iso ta isai ta sabo full. Amma ya yage ta, an bar ta cici, an jagwalgwale ta kamar abincin ungulu, to ba za ta yi amfana ba, ta zama mushi, ko ungulu zai ci ta ya ci amfaninta, to ba ta wani amfani. To amma dai ta zama maknun, wani abu ne wanda zai zama na akwai alfarma, mai daraja.
mai daraja, mai
Shi sa Allah ke masa talla a cikin al'umma bayinsa, ya ce wa huru inu ka amsal lu'lu'in. Ya ce mata suna nan ku bayina kamar lu'ulu'i ne, lu'ulu'i kyallin da yake kuma maknun a ɓoye suke, an tana da su. Za a ba ku in ka yi sallah, za a ba ku in ka azumi, za a ba ku in ka yi haji, za a ba ku in ka yi zumunci, za a ba ku jaza'an bima kanu ya'malu. Amma mace ta fito yayin da ta fara budurwa daga shekarar 11, 12, to maknun ne. In ta bar kamar yadda nguru take cin mushe, kowane mushe da dabba ya zo ya ɗauko ta fita da ita ya lalace ta, to za ta lalace rayuwanta. Mafi yawa biki yanzu ba biki na Allah da manzonsa ba ne.